Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakata, kashi na 7. Ba wai ba su da wasu abokan ba ne, amma su biyu tasu tafi zuwa ɗaya. Ganin abubuwa na ƙoƙarin tunkushe ma Mus'ab, ya sa ya kira Abdul. A iya sanin Abdul ya san an ɗaura mai aure daren jiya, amma ya ce zai masa bayanin komai. "Ango, ango," Abdul ya faɗa bayan Mus'ab ya ɗau wayar. Haka kawai Mus'ab ya tsinci kansa da yin murmushi jin an kira shi da ango. "Man, how far?" Mus'ab ya faɗa, har lokacin da murmushi a fuskarsa. Amma ya matsa daga jikin window ɗin ya nufi ɗakinsa. "Normal ango, ya kwanan angwanci? Me yasa kake da matsala har haka ne?" Dariya Abdul ya yi sannan ya ce, "Yanzu fa nake ƙoƙarin ƙarasowa, motar da nake son fita da ita ne ba a wanke ba, sai da na jira." "Kai kuma da ke an ce dole sai ita za ka hau," Mus'ab ya bashi amsa. "No, ba haka ba ne, na kwana biyu ban hau ta ba ne, anyway dai ga ni nan na ƙaraso." "Ok, kar ka shigo, bari na fito ni." "Ok," Abdul ya faɗa tare da kashe wayar. Shi har yanzu so yake ya gaskata cewar an ɗaura wa Mus'ab aure. Gaba ɗaya jiya ya dawo daga ƙasar waje. Wayar da ya kira Mus'ab ya faɗa masa ya dawo shine yake sanar masa wai an ɗaura masa aure. Mus'ab ɗin ne ya buɗe motar ya shigo, kallon shi Abdul ya sannan ya ce, "Ya na ga ka rame kai da kake ango, na yi ma tunanin zaka ce gidanka na GRA zan zo." "You think I'm joking ko? Ka yi tunanin wasa nake ko?" "To Mus'ab, ba dole ne tunanin wasa kake ba, don ma ban ce ka haukace ba." Zama Mus'ab ya gyara sannan ya ce, "Man, harkar asibitin nan ce ta tashi." "Garin ya haka?" "Ciwon ne ya tashi sosai har na shiga critical condition, ban san inda kaina yake ba. Sannan asalin doctor ɗin shi ya duba ni, ya faɗa musu komai da komai. Sannan ciwon ya zama very worst sabida daɗewar da ya yi a jikina." "Yaushe abin ya faru kuma shi likitan ya ce a yi maka aure?" Abdul ya jefa masa tambayar. "Yes, last week. Ciwon ya matuƙar tsorata mama da Umma. Abba ne ya tambayi likitan maganin ciwon, sai ya ce best solution shine aure. Yanzu Samiran ka aura?" Girgiza kai ya yi sannan ya ce, "Iyayenta sun samu labarin wai ina da wata cuta, sai suka ce sun fasa bani." "What? How comes?" "Wallahi I don't know Abdul, kawai haka suka ce." Kwantar da murya Abdul ya sake yi sannan ya ce, "Me yasa duk baka faɗa min ba, yanzu kuma wa ka aura?" "Abdul, kana California, sannan contract ɗin da kake aiki a kansa babban contract ne, yanzu ba gashi na faɗa maka ba?" "Yanzu wa ka aura?" Abdul ya sake dawo masa da tambayar. "Wa aka auren dai? Salma ƙanwata." Wata irin juyowa Abdul ya yi, tabbas ya girgiza da jin sunan Salma a matsayin wacce Mus'ab yake aura. Domin ko ƙudajen da ke yawo a gidan Galadima za su iya shaida tsantsar tsanar da ke tsakanin Mus'ab Galadima da Salma Galadima. "Wa ka ce?" Abdul ya sake tambayar sa. "Salma Galadima ƙanwata." "When aka yi auren?" "Daren jiya, an saka auren in the next 2 weeks. Amma yarinyar ta fara ƙoƙarin barin gida. Ka san abbansu da zafin zuciya, yasa aka ɗaura auren a daren jiya." Shiru Abdul ya yi, ya san Mus'ab bai ƙaunar Salma, Salma ba ta ƙaunar Mus'ab, zallar ƙiyayya ce mai zafi. Sai dai kuma ɗumin ƙaddara ya haɗa su a waje guda bayan sakata da suka garƙama wa zuciyoyinsu. "Ka san wani abu?" Mus'ab ya tambayi Abdul. "Sai ka faɗa," Abdul ya bashi amsa. "Ni kake tausayi ko Salma?" Kallon Mus'ab Abdul ya yi sannan ya ce, "Dukkanku, amma kai ne babban abin tausayi. Domin kai babba ne, ka san aure, ka san yadda za ka zauna da matarka, dole za ka saurara a wani abun. Amma fa ita she will still behave as how she is before. Babu wani abu da za ta canza. Ka san wani abu?" Mus'ab ya sake yin tambayar, "Wani abu?" "Ban so ba, amma tabbas zuciyata ta kamu da son Salma tun daren jiya." "Me kake ji game da ita?" "Komai nawa ita, tunani na ita, bacci na ita, zuciyata ta yi ta azalzala ta akan na je na ganta. Idan na je na ganta tana hawaye, har cikin zuciyata nake jin su. Idan ta kalle ni ta harare ni ta murguɗa min baki, daɗi nake ji. Na yi mata bidiyo a wayata, a yanzu shi nake son sake gani ko zan ji sauƙi a raina. Ji nake kamar na yi nisa da ita, ina jin zan iya dawwama ina kallon ta." "Ka faɗa soyayya mai shiga lokaci ɗaya mai kuma ƙarfi abokina. Sai dai ko a mafarki ban taɓa tunanin ƙiyayyarka ga Salma za ta zama ƙauna haka ba." "Ni ma hakan, har yanzu na kasa gaskata zuciyata, na kasa yarda da haka." "Tun da har ka fara son Salma, komai zai zo da sauƙi. Ita mace ƙiyayyarta ƙarama ce. Daga lokacin da ka ɗauki ƙauna da kulawa ka ɗora mata, shikenan, yau da gobe za ta gane. Za ta so ka fiye da yadda kake son ta." Shiru Mus'ab ya yi. Zuciyar shi ta shiga tuno masa lokacin da Ya daki Salma, lokacin da ya mata targaɗe a hannu, lokacin da ya tsige mata kitson kanta guda ɗaya, kawai sabida ya ga ta yi kuka. Tabbas ya san Allah ya jarabce shi da son ganin kukan Salma. Yana mugun jin daɗi idan ya ga tana kuka, sai dai a jiya da yau kukan ya zama abu mafi azabtarwa a gare shi. Abu mafi suya a zuciyarsa. A hankali ya buɗe baki ya ce, Salma na da iko ta riƙe ni akan abubuwan da na yi mata. Kana ganin Salma za ta so ni? Shiru Abdul ya yi, tabbas Mus'ab ya azabtar da Salma, ya ci zalin Salma, yana tuna lokuta da dama da yake hana shi hakan, amma Mus'ab ya ƙeƙasa ƙasa ya ce sai ya yi, yanzu gashi Allah ya jarabce shi da son Salma. Allah ya gama ka da masifar duniya, sautin muryar Salma ya shiga kunnensa. Kamar yanzu take faɗa wannan addu'ar tata ‘yar kullum gare sa a lokacin da yake dukanta ko cin zalunta. Yanzu a ce Salma ce masifar duniyar da take roƙon Allah ya gama ka da ita fa. Abdul ya faɗa, da sauri Mus'ab ya juyo ya kalle shi. Wannan shine tunanin da nake yi a yanzu haka, amma insha Allahu ba haka ba ne. Dafa kafaɗar Mus'ab Abdul ya yi, sannan ya ce, kar ka damu man, komai zai zo da sauƙi. Salma ba za ta zama babbar damuwa ba, Allah zai shiga lamarin. Ina jin kamar haƙƙin Salma ne zai bibiye ni. Kar ka faɗi haka, akwai addu'ar iyaye, sannan kuma ka tuna biyayya ka yi. Kuma ka san duk mai biyayya bai taɓa tashi a banza. Shiru Mus'ab ya yi, zuciyarsa na azazzalar shi akan ya je ya ga Salma. Wayarsa ya zaro ya ƙura wa bidiyo ɗin da ya yi mata ido, kusan minti 5 bai ɗauke idonsa a kai ba. Yanzu menene abin yi, yaushe za ta tare? Su Hajja sun ce dole sai an yi mata duk wani al'ada da ake wa sauran 'ya'yan gidan. Sannan ina tunanin haɗe su za a yi da Sadiya, Walida ce ban jin za a haɗe da ita, kamar ba ta da tsayayye. Wai kana so ka ce ba za a ban Walida ba? Don Allah ba na son shiga harkar yara, Mus'ab ya faɗa yana mai da hankalin shi kan wayarsa. Kai ai uwar mata ka ɗauko, Abdul ya bashi amsa. Mus'ab dai bai kula shi ba, ya ci gaba da abin da yake. Shikenan, zan je na nema da kaina. To ni dai kar ka sa ni a lamarin ku. Dama ai ba zan sa ka ba, yanzu ka gama yin kalar tausayi a nan, soyayyar ƙaramar yarinya za ta haukata ka. Murmushi Mus'ab ya yi kawai, shi kuma Abdul ya fice daga motar. Kai tsaye ɓangaren mu ya nufa, Umma na na kicin tana haɗa abincin rana. Ta amsa masa sallamar da yake yi. Umma, ina wuni? Abdul ya faɗa bayan ya zauna a kan kujera. Lafiya ƙalau Abdul, saukar yaushe? Jiya da daddare, sai kuma na ji abin alheri, to Allah ya sanya alkhairi. Amin amin, Umma na ta faɗa. Shiru ya ɗan yi na 'yan mintuna sannan ya ce, Umma, daman ina da wata magana da na zo da ita. Tom, ina jin ka. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, Umma, daman gani na yi tun da an yi auren su Mus'ab sannan za a haɗe tarewar bikin Sadiya, me zai hana a bani dama na nemi Walida? Ko Allah zai sa mu fahimci juna, duk sai a haɗe mu. Har cikin rai Umma na ta ji mugun daɗi domin da lamarin Walida ta kwana a ranta. Ko azkar ɗinta na safe yau ta sa Walida sosai a ciki. Amma gaskiya Abdul, ka kyauta sosai da sosai kuma ka yi tunani mai kyau, insha Allahu za ku fahimci juna. Babu komai Umma, ya faɗi hakan kansa a ƙasa. Yanzu dai sun tafi Islamiyya na san, amma da yamma ka dawo sai ku tattauna. Ni ma yau zan samu abban nasu da maganar, bayan kun tattauna sai ka turo a yi kawai a wuce wajen. Allah ya muku albarka ya ba ku zuri'a ta gari. Amin Umma, ya faɗa tare da tashi ya fice. Mus'ab na cikin mota ya ƙura wa bidiyo na ido yana kallo. Ya riƙe wayar da dukkan ƙarfinsa kamar wani zai ƙwace, a haka har Abdul ya dawo. Bayan ya shiga duka ɓangarorin har da na Hajja, ina zaune ya shigo ɓangaren mama yana wani sunkuyar da kai kamar sabon munafi, har da mun magana amma ko kallon arziki ban masa ba. Babban yaya, zan wuce. Kallonsa Mus'ab ya yi sannan ya ce, babban yaya a ina? Murmushi ya yi kawai bai ƙara cewa komai ba, fitowa Mus'ab ya yi daga motar ya nufi cikin gida. A gaida amarya. Wai wane shakkiyanci kake ji da shi ne haka Abdul? Mus'ab ya juyo ya tambaye shi. A sauka lafiya ango, yanzu zan yi announcement a cikin friends ɗinmu. Banza Mus'ab ya yi masa don ya rasa gane kan Abdul ɗin. Ina zaune a falo na saka indomie a gaba ina jiran ta yi sanyi na fara ci don bana jin zan iya cin wani abu mai nauyi. Lokacin maman ta fita ɓangaren Hajja. Ina maman? Na ji muryarsa a kunne na. Wani ƙululin abu na ji ya tsaya min a maƙoshi. Jinsa a kusa da ni ya ƙara ɓata min rai. Turarensa mai warin akuyoyi ya daki hancina. Suka haɗu suka haifar min da wani mugun yanayi. Salama, magana nake. Kai, zo ka ga baƙi wajen zuciyata. Ji na yi kamar na kama ƙafafunsa na ja su a ƙasa ya kife. Na hau kansa na fara duka. Ba da ke nake ba wai? Mus'ab, ka matsa daga kusa da ni kafin na kifar da kai ƙasa. Dariya yayi mai sauti sannan ya ce, za ki iya? Wani ƙululin abu na sake ji, ban san sanda zuciya ta kwashe ni ba, na ja ƙafafun amma sai na ji su digirgir kamar wata bishiya. Dariya ya sake yi sannan ya ce, sake ja.
Cokali mai yatsun da zan ci indomi ɗin da shi na ɗauka, na saita ƙafarsa da iya ƙarfina na caka masa. Dariya dai ya sake yi sannan ya ce, "Sai kuma me?" Na tsane ka Mus'ab, na tsane ka, mai son ka ma na tsane shi. Tabbas ya ji kalmar tsanar har cikin zuciyarsa, domin ta shige shi yadda bai yi tsammani ba. Jin kalmar yayi kamar an soka masa makami a ƙahon zuciya. Da ya san kalmar da zan faɗa mishi kenan tun farko da ya bar ni na kai shi ƙasa, ko zan ji daɗi, ƙila ma hakan ya sa na yi murmushi. Wanda a yanzu shine abin da yake matuƙar ƙauna a tare da ni. Salma, sake jan ƙafafun nawa, zan faɗi wallahi, ya faɗa cikin sanyin murya. Irin sanyin muryar da ban taɓa tunanin yana da shi ba. Shiru nai ban ce ko ƙala ba, daman babban abin da ke damuna shine ganin shi a kusa da ni. Da ba don kar ya ga gazawata ba, da bar masa ɗakin zan yi, to amma idan ya ga haka shikenan, ko da yaushe haka zai dinga yi min. Duk da na ƙudurce cewa idan an kai ni gidansa kullum ina ɗakin da aka bani. Abinci ma sai dai na sa Sadiya ta dinga bawa direba ɗinta yana kawo min kullum. Amma a nan bai isa na bar masa ɗakin ba. Kin ji Salma, ki ƙara ja wallahi zan faɗi. To kar ka faɗin mana, ni kawai ka matsa daga inda nake. Na tsane ka Mus'ab. Ya salam, wannan kalmar tsanar tana shiga masa har zuciya, tana dukan zuciyar shi da ƙarfi. Kamar ana buga ganga, me zai yi wa yarinyar nan ta daina faɗin wannan tsanar? Baya son ta. Maganar da yake yi kenan a zuciyarsa, ni kuwa na ƙure shi da ido, babu abin da nake gani sai muni a fuskar. Har wani kama na ga yana yi da gwaggon biri, ga tsinannen turarensa mai warin akuyoyi. Ya addabe ni, ga indomi na nan na shirin yin sanyi. Hannuna na sa na fara ture shi tare da faɗin, "Ka matsa ni." Kasa matsawa yayi, gaba ɗaya zuciyar shi ta karye, yana ganin zallar ƙiyayya a idanuna. Hannuna na sa gaba ɗaya na tura shi yayi ƙasa, sai dai ya jawo ni mun faɗi tare. Allah ya isa Mus'ab, Allah ya gama ka da masifar duka duniya. Na faɗa tare da tashi ina jin sabuwar tsanar Mus'ab a zuciyata, ga wani sabon salo da ya fito da shi na shiga sabgata, wanda zai ƙara min tsanarsa, ya ƙara mata girma da faɗi. Bai san ni duk abin da zai sa ni kusanci da shi, neman tsarin Allah nake da shi ba, amma zai wani fara yi min magana na munafurci. Indomi na na ɗauka na zauna na kan kujera, na fara ci, shi ma tashi ya zauna kan kujerar da ke kallon tawa. Ya fara danna wayarsa. Hankali kwance nake cin indomi na, bani da wata damuwa ko matsala, domin ni duk girman matsala idan na zo cin abinci ajiye ta nake yi a gefe. Don haka Mus'ab bai kai girman matsalar da zai hana ni cin abinci ba, ko kuma ina ci ina tunaninsa. Salma ba bismillah, banza na yi da shi kamar ban ji ba. Bana ciki da kayan iskanci Mus'ab, dan na ga neman magana yake. Na kula shi ya je ya ce na yi mashi rashin kunya a sake jibgata. Bayan yadda nake ji a jikina. Salma, kalma ɗaya a kaina, ɗagowa ne na kalle shi sannan na ce, "Na tsane ka." Ni kuma ina son ki Salma, ina son ki so ba ƙarami ba, so mara misaltuwa. Lalle Mus'ab ya ƙware a munafurci, na faɗa a raina. Daidai lokacin Umma na ta shigo, kallon mu tai sannan ta ɗauke kai. Tana nan? Ni ma yanzu na shigo ina tambayar ta ta mun banza. Mus'ab ya ba wa Umma na amsa, yana kallo na ta gefen ido tare da yi min dariya. Baki ji ba ana tambayar ki? Ta faɗa a tsawace. Ni yaushe ya tambaye ni? Wallahi ƙarya yake. Salma, kin ci ubanki, idan baki sani ba yanzu Mus'ab mijinki ne, ba kowace magana da rashin kunya zaki dinga yi masa ba, yanzu mala'ikun Allah za su dinga fushi da ke. Me kuma ta yi? Ita da bata wuce laifi, maman ciki da ta shigo yanzu ta faɗa. Rashin kunya take masa, Umma na ta bata amsa. To wannan ai tsakaninsu ne, menene na shiga? Eh lalle ne, Umma na ta faɗa tare da shigewa ɗakin maman ciki. Binta ta yi a baya cikin ɗakin, ganin haka ya sa na fice, shi ma Mus'ab ɗin ya biyo ni. Salama, ina zaki? Banza na yi masa don bai kai na kula shi ba. Bare kuma na bashi amsa, kar fa ki fita. Juyowa na na kalle shi sannan na ce, sai na fita, banza kawai. Murmushi ya yi tare da bin bayana, ni kuma na fice zuwa ɓangaren Hajja. Tana zaune kan kujera, na shigo babu ko sallama. Faɗawa na yi kanta tare da fashewa da kuka. Inna lillahi, wace ce wannan haka? Kukan na ci gaba da yi ba tare da na ce mata ko ƙala ba har Mus'ab ɗin ya shigo, ganin shi ya sa Hajja cewa, me kuma ka yi mata? Ni kan me zan mata Hajja? Sai dai ki tambaye ta me ta yi min dai. Ni Hajja ki ce ya daina zuwa inda nake, ya ƙyale ni ya yi nisa da ni. Eh lalle ne Salama, lalle baki da hankali, mijin naki zaki ce yayi nisa da ke? Ni yarinyar nan menene a kanki? Kukan na ci gaba da yi don ba zan iya da hukuncin son zuciya da Hajja ke yi a koyaushe ba. Haka na gama kuka na, na tafi ɗakin baccinta na kwanta. Da ina ɓangaren mu babu wanda ya isa ya takura min haka, gaskiya Mus'ab ya cuce ni. Haka na kwanta raina a ɓace ina ta juye-juye a kan gado. Sai dab da sallar magariba na miƙe. Hajja ce kaɗai a zaune a falon, shi ya fice, ban ko kalli inda take ba ni ma na fice, ina jin ta tana cewa, Kya ji da shi dai azababbiya. Hanyar ɓangaren mu na nufa, sai dai kuma tunawa da na yi bani da wani hurumi da ɓangaren ya sa na canza tafiyata zuwa ɓangaren Alhaji Ƙarami. Anti na cikin kicin ta amsa sallama ta, sannan ta ɗora da faɗin, wa nake gani kamar amaryar Mus'ab? Juyawa na kalli baya ko ni da wata muka shigo. Dan ni har ga Allah na manta da wani auren Mus'ab a kaina. Kin ci gidanku Salami, me kika juya gani? Matar Mus'ab ɗin man, sai kuma na tuna cewa ni ɗin ce matar Mus'ab ɗin. Dariya ta yi daga cikin kicin ɗin don ta fahimci abin da ya faru. Ɗakin Sadiya na wuce. Kamar yadda na yi hasashe, tana zaune tana faman wayar. Allah ya jarabci Sadiya da mugun son waya, sai su yi waya da Sadiq sau 20 a rana ɗaya, ko gajiya ba sa yi. Zama ne kan kujera tana wayar ina sauraron ta. Daga nan kuma na faɗa duniyar tunanin kaina. Allah sarki ni, an raba ni da wanda nake ƙauna daidai lokacin da na fara jin daɗin soyayya. An haɗa ni da wanda na tsana, wanda ya tsane ni. Iyayena sun watsar da ni, sun nuna min ni ba 'yar gata ba ce. Ni ba 'yar da ake so ba ce. Za a tura ni gidan namiji babu gata, babu soyayyar iyaye. A haka namiji zai karɓe ni a matsayin wulaƙantacciya, mara gata, ta ina shi ma zai mutunta ni, ta ina zai ga darajata? Hawaye ne suka fara zuba a kuncina ba tare da na sani ba. Sadiya da ke waya ce ta kalli yadda nake tunani tare da zubar da hawaye. Katse wayar ta ta yi, ta taso inda nake, sai kawai ji ne an dafa kafaɗuna tare da faɗin, Salma, ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan, babu abin da zai miki. Iyayenmu sun gama yanke hukuncinsu kuma har sun aiwatar, ki yi haƙuri ki yi biyayya. Mu duka mun san ba kya son yaya Mus'ab, shi ma baya son ki, amma ɗumin ƙaddara ya shiga rayuwarku kuma ba mu san me Allah ya tanadar ba. Amma Sadiya, shikenan iyayena sun nuna bani da gata, bani da daraja, haka za a kai ni gidan miji a wulaƙance, miji irin Mus'ab da bashi da mutunci? Salma, wa ya gaya miki haka? Babban gatan da iyayenki suka yi miki tun zuwanki duniya, suka baki ilimi da tarbiyya, suka aurar da ke. Tsaya ki ji, Mus'ab fa ɗan gida ne, wallahi bai isa yi wani abu don ya cutar da ke ba, sai yadda kika ga dama. Sadiya, ni fa bana son Mus'ab ya dinga zuwa inda nake kwata-kwata, wallahi ko iska iri ɗaya bana son mu dinga shaƙa da Mus'ab. To ai kin san ba zuwa zai yi ba, ba zai zo inda kike ba. Wa ya faɗa miki? Ɗan iska ne fa, ɗazu har da jawo ni jikinsa, na faɗa ina tsartar da yawu. Ubanki Salma, mijin naki ke cewa haka? Allah ya tsare, wallahi Mus'ab ba zai taɓa zama mijina ba, sai dai na gawata. Bata kai ga buɗe baki ba, Walda ta shigo da mugun gudu tana dariya. Matsawa na gudun kar ta faɗa a kaina, sabida farin ciki take yi. Albishirinki, ta faɗa tana kallon Sadiya, alamun da ita take goro fari ƙal. Ni ma na kusa aure, tare da ku zan bar gidan Galadima. Har cikin raina na ji mata daɗi, amma gani yadda ta yi banza da ni yasa ni ma na yi banza da ita. Kai, na ji daɗi sosai da sosai, waye a cikinsu? Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ina dawowa daga Islamiyya aka ce Umma na kirana, ina zuwa ta ce na je na yi wanka na shirya na zo. Ai kuwa na je na shirya na dawo, ta ce min baƙo zan yi, idan mun fahimci juna shikenan. Kin san waye baƙon? Ba Sadiya kaɗai ba, ni ma da ba ni ake bawa labarin ba na matsi na ji waye. Ke matsalar ki gutsura zance. Yaya Abdul abokin Yaya Mus'ab. Tsaki na ja a fili, duk uwar ɗarin, ni na tsani Mus'ab, na tsani abokansa. Kai, alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai. Ai Yaya Abdul mutumin kirki ne sosai. Sadiya ta faɗa don son kawar da tsakin da na yi. Na gode sosai da sosai, dama ai na san ke za ki yi farin ciki, don ke baki da zuciyar baƙin ciki. Gaskiya maganar Walida ta shige ni, tana nufin ni baƙin ciki nake mata, me zan yi wa baƙin ciki a gayyar Mus'ab? Idan ma na ƙyale ta ai ta ci banza wallahi. Miƙewa na yi tare da zuwa inda take, na tsaya ƙiƙam a kanta, ban ma san ta inda zan fara ba. Ji nake kamar na rufe ta da duka. Sadiya ce ta taso zuwa inda muke tare da faɗin, a'a fa Salma, ki koma inda kike. Ƙyale ni Sadiya, wallahi sai na yi wa yarinyar nan mugun duka. Banda hauka ma irin nata, menene abin baƙin ciki a Abdul? Gayyar tsiya, gayyar marasa mutunci, to ni wallahi ko yayan nata bai ishe ni kallo ba. Bare kuma gayyar abokansa. Miƙewa ta ita ma tare da faɗin, gayyar rashin mutunci ai bai wuce ke ba da baki san darajar mijinta ba. Wani maƙoƙon abu ya tsaya min a rai. Walida, ki yi shiru, menene haka wai? Sadiya, bari ni na faɗa mata, ita gani take kamar tsoronta ake ko? Idan kuna tsoronta, ni ba tsoronta nake ba. Ke gani ke alfarma kika yi wa ya Mus'ab ko me? To ki sani idan a farko kin yi masa alfarma zaki aure shi sabida iyayenki za su haɗa ku. To daga baya shi yayi miki, domin duk macen da ta sa ƙafa ta bar gidan iyayenta to darajarta ta ƙare, ta zama banza mara daraja. Kuma duk namiji mai daraja ba zai aure ta ba. Tabbas na ji maganganun Walida har cikin ƙwaƙwalwata, wai ni ce mara daraja kuma duk namiji mara daraja ba zai aure ni ba.
Ban san lokacin da na kai hannuna na tsinka Walida wani mugun mari ba, tare da ƙara mata wani. Ita ma a fusace ta kai hannu ta kifa min mari, nan da nan faɗa ya kaure. Ina dukanta tana dukana, abu kamar wasa ya zama babba. Sadiya na tsakiya, ni kuma har ita nake haɗawa na jibga, idan mutum ya shigo zai yi tunanin duka mu ukun ne muke faɗa. Sadiya ganin abin ya fi ƙarfinta ne yasa ta fita zuwa tsakar gidansu, ta yi mamakin rashin ganin Anty a sai dai bata san shigowar Walida ce ta yi mata magana Umma na na neman ta a ɓangaren Hajja. Leƙawa ɗakin ta kuma yi, ganin muna faɗan kamar bamu taɓa sanin juna ba, yasa ta yi waje. Cikin sa'a ta ci karo da Yaya Mus'ab da kuma Abdul. Yaya Mus'ab, ana faɗa Walida da Salma da sauri suka biyo bayan ta zuwa ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.